Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Bauna wallafar Nana Halima. A ɓangaren su Waziri kuwa, Aliyu ne ke faɗin, "Ashe za ku iya cin amana ta ban sani ba?" Idanun Waziri da Hajiya sun yi fiki-fiki alamun marasa gaskiya. Gyara tsayuwa yayi jin sun kasa magana ya ce, "Ba za ku ce komai ba?" Waziri ya ce, "Aliyu, ka saurare ni." "Ka ce mun me? Abin da kake tunani san ba haka ba ne. Mu kan ba mu san me yasa ka makale a wata ƙasar ba." Ya harɗe hannayensa a ƙirji yana bin su da kallo ya ce, "Shine ba ku taɓa nema na ba?" Fulani Hajiya ta ce, "Na kira ka bana samun ka." Yayi murmushi mai kyau ya taune labbansa yana jin ɗaci a zuciyarsa yana girgiza kai. "Amma yanzu tunda ka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya ko Fulani?" Ya faɗa yana juyawa ya kalle ta, ta ɗaga kai ta ce, "Daman mun rasa wanda zai shafa wa Asad maganin da zai bar karagar mulkin nan baki ɗaya. Tunda ka dawo mu abin murna ne ai, da ban dawo ba fa, idan kuka yi nasarar shafa masa maganin wane ne zai hau karagar mulkin?" Alamun rashin gaskiya ya bayyana a tattare da su, suka kalli juna. Hajiya ta ce, "Ai ba ma fara ba, ka daina tuna baya, don Allah mi abin da yake gaban mu ya fi mana alkhairi. Ai ba zan kuma amincewa da ku ba, domin dukkaninku munafukai ne. Kun ce mun matar Asad ba za ta yi ciki ba, sai ga ta da ciki har ya bayyana. Ko ba mu yi haka da ku ba?" Waziri ya ce, "Sammatsi aka samu ne ranka ya daɗe. Amma yanzu za mu yi bakin ƙoƙarinmu, ko da yaron ya zo duniya za mu kashe shi, don ba za mu bari ‘ya'yansa su shura ba." Ya murmusa kana ya ce, "Ita mamana me ta yi muku kuke son kashe ta?" A tare suka ware idanu suka ce, "Kisa kuma, mu ɗin?" Banzan kallon da ya yi musu ya saka Waziri ya ce, "Ba mu taɓa ƙoƙarin kashe Rabi'atu ba, akan me ma za mu kashe ta, mu da ba ita muke hari ba?" Ali ya yi murmushi mai kyau ya ɗan sosa gashin kansa, bai ce komai ba. Waziri ya ce, "Yanzu ina tare da maganin da za a shafa masa, a yi maganin matsalar. Mun tura Suhail amma ya kasa yin komai, kai kaɗai ne za ka kawo ƙarshen matsalar nan." Ali ya zuba hannu a aljihu yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, ya yi shiru bai ce komai ba. Duk suka tsargu ganin irin kallon da yake yi musu, yana murmushi wanda yake ba su tsoro, don ba su san shirinsa ba, sun kuma san halinsa akwai ɗan banzan wayo. "Well, ku kawo mu gani." Waziri ya washe baki ya saka hannu a aljihu ya ɗauko shi a kwalba ya miƙa masa. Ya kalla ya kalli wazirin sannan ya karɓa. Waziri ya ce, "Kana shafa masa wannan an tabbatar mana da awa 2 ba za ta cika ba zai haukace. Kaga shi kenan babu sarauta a hannun mahaukaci." Aliyu ya jinjina kai yana girmama mugunta irin tasu, amma ya fi su kaifin tunani. Dukkaninsu buga su zai dinga yi kamar ƙwallo, shi kaɗai ya san abin da zai aiwatar. Sannan ya ce, "Da an shafa masa shi kenan an gama, ka tabbatar?" Waziri ya ce, "An gama, na tabbatar da wannan." Aliyu ya juya ya bar wajen ya shiga mota ya ja ya tafi ba tare da ya ce komai ba. Hajiya ta kalle shi ta ce, "Ni na san za a yi haka, sai da na ce ka kashe Aliyun nan tun ba yanzu ba amma ka ƙi. Wayan jaraba ne da shi zai iya lalata mana komai. Dawarsa barazana ce ga sarautarka domin ba zai bari ka yi ba sai shi." Ya murmusa yana kallon inda Aliyu ya biya ce, "Bar shi ya gama yi mana wannan aikin ya shafa wa Asad ɗin tukunna ki ga yadda zan yi da shi. Ai yanda ya shafa wa Asad ɗin shi ma haka zan saka a shafa masa. An faɗa miki ƙaramin kai ne da ni? Duk wannan maraicaewar da kika ga ina yi ina sane tarko ne. Haka na tsara, ko master planner ta ji wannan sai ta ce tsarin yayi, ko ita iya abin da za ta yi kenan." Fulani ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Har na ji daɗi domin na tsani Rabi'atu tsana mai munin gaske. Haka ma na tsani ‘ya'yanta." Ya yi murmushi ya ce, "Yanzu aka fara wasan fa, ki bar ni da shi kawai." Aliyu da yake tafiya ya saka Bluetooth a kunnensa yana sauraron dukkan abin da suke faɗa ta cikin Bluetooth ɗin. Ya murmusa ya daki stiyarin motar ya ce, "Naku wasa ne, tunda na dawo komai ya zo ƙarshe." Ya faɗa yana sake taka motar yana kwarara gudu akan titi. Asad kuwa yadda babu wanda ya san ya fita haka babu wanda ya san shine ya shigo, sai masu gadin kofarsa. Yana hawa sama bai nemi Jidda ba, ya shiga ɗaki ya kulle kansa, abubuwa sun cushe masa kansa, ya ma rasa wanne kalar tunani zai yi ya ji daɗi. Zama ya a gefen gado ya yi tagumi yana kallon wani wajen na daban, ya ji ana buga masa ƙofa. Ya san Jidda ce domin shi ba shi da lokacinta a halin da yake ciki, yana buƙatar keɓe kansa amma ya san ba za ta gane ba. "My king, please ka buɗe, magana za mu yi. Please Jidda, ki ƙyale ni, ina son na huta." Ya faɗa a sanyaye yana kallon ƙofar. "Please my king, magana kawai zan maka fa." Ƙaramin tsaki ya ja, dama ya san ba za ta fita ba.
Ya kwanta a kan gadon ya limshe ido kafin ya tashi ya shiga wanka. Yana ji tana dukan ƙofar yayi banza da ita, sai da ya gama shiryawa yayi sallah sannan ya buɗe. Ya same ta a tsaye, yana buɗewa ta faɗa jikinsa ta ce, "My king, na yi maka laifi ne kake share ni?" Ji yayi tana bashi mugun haushi, ya rintse ido. Gaba ɗaya baya son ganin ta kwata-kwata. Ya dafe kansa ya ɗago ta daga jikinsa, ta sake komawa, ya sake ɗago ta, ta sake komawa. Ya fusata ya fincike ta yana faɗin, "Na ce ki rabu da ni ko?" Ya faɗa cikin murya mai amo, wacce ta saka ta gege cewa tana kallon sa idanu a waje cikin zallar mamaki da al'ajabi. Kallonsa take da mamakin da ya cika mata zuciya, ganin ita yake yi wa tsawa har cikin kanta kamar zai dake ta, kuma yana kallonta. Sak ta yi jikinta yayi sanyi. Ta koma da baya, shi kuma ya kulle ƙofar, ta bi ƙofar da kallo, jikinta a mace kawai ta sauka daga saman ta fita gaba ɗaya daga ɓangaren. Kamar za ta kifa haka take tafiya, bata ma lura da jakadiya ba, kawai tafiya take yi. Tana shiga ɗaki ta kulle kanta, hannu na rawa take neman layin mom, amma bata ɗauka ba. Ta sake kira bata ɗauka ba, ta ajiye wayar tana kallon madubi, gabanta yana faɗuwa. Hankalinta mugun tashi yayi, ta rasa inda za ta sanya ranta ta ji daɗi. Zuciyarta na bugawa, ta dafe kai da hannunta bibbiyu, ta ce, "Na shiga uku, me yake shirin faruwa ne? Yau mai king shine yake mun tsawa haka?" Ta faɗa tana zagaye a ɗakin hankalinta a tashe, ji take yi kamar ta yi tsuntsuwa ta tafi gidansu. A ɓangaren mama kuwa, Haidar ne ke faɗin, "Doctor, ka saka ma a gaba baka ce mana komai ba, me ya samu mama ne wai?" Ya faɗa yana kallon Dr. Yasar, shi ma kallonsa yake yi. Doctor ya ce, "I'm sorry to say Prince, guba mama ta sha." A tare suka ware idanu waje. Suhaima ta ce, "Poison?" Doctor ya ce, "Eh, kuma poison ɗin ma ba kaɗan ba, da an sha kashe mutum take kai tsaye, don kun yi gaggawar kawo ta nan ne, da babu abin da zai hana ta kashe ta." Haidar ya kalli Suhaima sannan ya ce, "Amma a me ta sha gubar?" Ya tambaya cikin tashin hankali yana kallon sa. Doctor ya ce, "Ba zallata ta sha ba, a wani abin aka zuba mata, inda za ku iya tuna abin da ta sha na ƙarshe, ko za mu ga ragowarsa, za mu iya duba shi, wataƙila a ciki gubar take, tabbas ta sha tea, tana gama sha ta ce min cikinta na ciwo. Na juya na ɗauko magani sai na ganta a yanayin da muka kawo ta nan." Doctor ya ce, "To tabbas a cikin tea ɗin akwai poison. Amma don mu tabbatar za mu iya zuwa mu ɗauko ragowa idan akwai, sai mu gwada mu gani." Suhaima ta ce, "Eh, ta rage don bata shanye ba, ta ajiye yana ɗakinta." Doctor ya ce, "Za mu iya zuwa a ɗauko mu gani." Haidar ya miƙe tsaye ya fice, bai ce komai ba. Suhaima ta ce, "Ina zuwa doctor." Ta bi bayan Haidar tana faɗin, "Yaya Haidar, tare za ku je ku ɗauko?" Cak ya tsaya ya juyo yana binta da kallon tuhuma ya ce, "Ta ya mama za ta sha poison bayan ke ce kika kawo mata tea ɗin?" Suhaima ta buɗe baki tana kallonsa da mamaki kafin ta ce, "Yaya Haidar, zargina kake yi? Me yasa kika yi saurin kama kanki bayan ban ce ke kika zuba mata ba?" Suhaima ta ruɗe ta ce, "Amma ka san dai babu yanda za a yi na ba mama poison ko? Shi yasa na tambaye ki ya aka yi ta sha poison ɗin bayan ke ce kika kawo mata tea ɗin." Suhaima ta fara hawaye ta ce, "Wallahi ko magen mama ba zan iya bawa guba ba, balle ko mama da kanta." Haidar ya fusata ya ce, "Ban ce miki ke kika zuba ba malama. Tambayar ki nake yi, ya aka yi ta sha guba?" Ya faɗa da ƙarfi yana kallon ta idanuwansa a waje. Kasa magana ta yi kawai sai ta fashe da kuka. Ya ja dogon tsaki ya barta a wajen, ya fita ma daga asibitin gaba ɗaya. Zuciyarsa duka babu daɗi. Suhaima ɗakin da mama take kwance ta shiga, ta ganta a kwance an saka mata ruwa, yana shiga jijiyarta, idanunta a rufe. Farin abin ya daina zuba daga bakinta, zama ta yi a gefenta ta riƙe hannunta da babu allura a jiki tana hawaye, har lokacin ɗaci take ji idan ta tuna kalaman Haidar a kanta. Bata sanya Haidar suka yi da doctor ba, ba su kuma haɗuwa ba. Sai da gari yayi haske ma Suhaima ta yi sallar asuba, duk ta gagara ta koma gida saboda ba ta jin daɗin jikinta. Ga makaranta za ta je da azahar, tana zaune a gefe ta ga maman ta buɗe idanuwanta, ta ƙarasa wajenta a guje tana faɗin, "Mama na, kin farka?" Mama ta buɗe idanunta sai ta fara tari. Da sauri Suhaima ta fita wajen doctor, ta gan shi a tsaye shi da Haidar, ta ce, "Doctor, ta farka." Tare suka shiga da Haidar ɗin, ya samu mama tana amai a kwance. Suhaima ta sake fashewa da kuka ta ce, "Doctor, amai take yi fa." Doctor ya ce, "Kwantar da hankalinki. Aman shine samun lafiyarta, dama shi muke so ta yi, ta amayar da gubar baki ɗaya." Haidar ya kalli maman ya kalli doctor ya ce, "Yanzu ya ake ciki game da binciken?" "Kamar yadda na faɗa maka, a cikin shayin aka zuba mata poison ɗin da ta sha. Yanzu abin da za a mayar da hankali shine wanda ya zuba mata poison ɗin." Haidar ya girgiza kai ya ce, "Yanzu ya jikin nata?" Doctor ya ƙarasa kusa da mama da ta miƙe zaune idanunta a rufe ya ce, "Ranki ya daɗe, ya ƙarfin jiki?" Kai ta ɗaga kawai tana cije baki, hannunta riƙe da cikinta.
Haidar ya kalli doctor ya ce, da alama cikinta na mata ciwo. Doctor ya ce, ai dole dama idan ka duba a cikin ta gubar take, yanzu Suhaima ki taimaka mata tashi ta yi wanka ta kuma sha tea mai zafi sosai. Kai kawai ta girgiza. Doctor ya fita, ta share hawayenta. Haidar ya kalle ta ya ce, ga kayan mama a jaka, sannan akwai tea a ofis ɗin doctor, ki karɓo mata a can. Yana faɗa ya fita, Suhaima ta bi shi da kallo. Taimakawa maman ta yi, ta tashi tsaye da ƙyar. Suka ƙara sabon ɗaki, ta fito ta bar maman ta yi wanka, ta wanke baki, ta fito ta shirya, ta zauna ta yi sallar asuba. Bayan ta idar, Suhaima ta je ofis ɗin doctor, ya nuna mata kettle, ta ɗora mata tea, ta haɗa a cup, ta kawo mata, ta karɓa ta sha don ta ji ƙarfin jikinta. Tana cikin sha Haidar ya shigo ya zauna kusa da ita yana kallon ta, ganin ta samu lafiya sai ya ji daɗi. Dan abubuwa sun masa yawa shi ma, ga mai martaba a kwance, ga mama, ga Asad ya zama abin da ya zama, ga kuma Aliyu baya nan. Mama ta ce, sannu Haidar. Allah ya yi muku albarka. Suka amsa da amin. Haidar ya ce, Allah ya baki lafiya mama. Ta ce, amin Haidar. Mama, poison aka baki a tea fa kika sha. Ta yi murmushin takaici ta ce, na san za a yi haka Haidar. Masu neman su kashe ni ai suna da yawa. Mama, daman an san da hakan shine ba a faɗa min ba. Da sun kashe mana ke fashi kenan. Mama ta ce, kwantar da hankalinka, na san shirin ba zai wuce na Sadiya ba. Suhaima dama ta ji Jidda tana waya suna cewa sai an kashe ni. Ku bar su kawai su kashe ni ɗin, ni hakan ma zai fi min zaman duniyan wallahi. Suhaima da Haidar suka kalli juna. Suka kalli maman. Haidar ya ce, Mama, me kike cewa ne haka? Mun san da nufinta a kan ki kuma mu zuba mata idanu? Mama ta ce, to muna da hujja ne? Za mu nemo hujjar mama, tunda har ta furta za ta iya aikatawa. Wataƙila jiyan ma ita ce ta saka aka zuba miki guba a tea ɗin, ni kuma ina zuwa na ɗebo ban sani ba. Suhaima ta faɗa tana kallon mama. Mama ta taɓe baki. Zuciyarta na rawa ta ce, a bar shi dai kawai, komai ya faru ni ce na jawo kaina. Da ban bata dama ba, da duk hakan bata faru ba. Asad baya son auren Jidda, na takura masa aka yi. Wacce yake son zama da itan kuma na raba su. Ta dafe kanta da yake ciwo ta ce, ku ƙyale ta kawai, abubuwan da suke gabana ya fi wannan. Burina Asad ya dawo hankalinsa, Aliyu ya dawo gida, mai martaba ya samu lafiya, shine kawai abin da ke gabana yanzu. Suhaima, ina so ma ki koma wajen malamin nan da ya ba mu maganin nan na ƙarshe. Ta faɗa tana dafe kanta, cikinta na juyawa. Ba za a bar maganar nan ba mama. Aka faɗa daga bakin ƙofa, duk suka juya jin muryar wanda ba su yi zaton jinta ba. Suka gan shi a tsaye cikin ƙananan kaya, fuskarsa babu walwala. Ƙarasowa yake yi, ya canja yanayin fuskarsa yana murmushi, ya durƙusa a gaban maman yana kallonta, ita ma shi take kallo. Ya ce, barka da safiya mamana, ya ƙarfin jikin naki? Bakinta rawa yake yi, tana nuna shi da yatsa cikin mamaki da al'ajabi ta ce, Asad ko Aliyu? Murmushi ya riƙe hannunsa ya ce, Aliyunki ne mama. Ta yaya za ki ga mai martaba da kansa da wannan shigar kuma shi shi kaɗai? Mama ta bayyana farin cikinta ta ce, yaushe ka dawo, ashe zan kuma ganin ka a duniya? Murmushi yayi ya ce, gani na dawo mama, abin da nake ji kuma ba za a bar maganar nan ba. Babu wanda ya isa ya bawa mahaifiyar mu guba ya kwana lafiya. Ya kalli Haidar yana miƙewa ya ce, an tabbatar da tea ɗin da ta sha akwai poison? Haidar da ya ji daɗin dawowar ɗan uwan nasa ya ce, akwai, bincike ya tabbatar akwai a ciki. Suhaima, lokacin da kika shiga kicin wa kika gani? Babu kowa yaya Aliyu, amma ruwan a ajiye yake a cikin kettle, kawai tafasa shi na yi. You are not serious Suhaima, baki san wanda ya zuba ruwan ba, kawai zaki ɗauka ki bawa mama? Sai ya dafe kai ya ce, subhanallah, ya faɗa yana rintse idanuwansa. Suhaima ta ce, ina so na ga ta ci wani abin ne a lokacin shi yasa. Aliyu ya kalle ta ya ce, dukkan abin da ya faru ke ce sila, kuma zaki shiga cikin wanda zan saka wa question mark. Mamar take kallonsa tana murmushi ta ce, sai kake min yanayi da Asad Aliyu, musamman yadda kake magana kana tsayawa kamar shine yake magana haka. Tausayin maman nasu ne ya kama su dukkaninsu, don sun san tsananin kewarsa take yi ne yasa take jin haka. Aliyu bai yi magana ba ya tashi kawai ya fita, don ba zai bar wanda ya kusa kashe masa uwa ba. Dan shi kaf cikin plan ɗinsu babu kashe mama. Lokaci ɗaya sai mama ta ji daɗin jikinta. Ganin addu'ar ta biyu ta karɓu, Allah ya biya mata saura guda biyu da take jiran tabbatuwarsu. Ba su jima sosai a asibitin ba, ta ce sai an sallame su, ganin ta ji sauƙi sosai, ciwon cikin kaɗan-kaɗan ne, sai aka sallamo su suka dawo gida. Aliyu gida ya koma, sai a ranar ya shiga cikin masarauta, ya tattara gaba ɗaya ma'aikatan ɓangaren mama, ya saka su a gaba yana kallon kowaccensu ya ce, wace ce ƙarshen aiki a kicin ɗin mama jiya? Suna durƙushe dukkaninsu, duk sun tsorata, don sun san halinsa ba kirki ne da shi ba. Ni ce ranka ya daɗe. Ya harɗe hannu a ƙirji yana kallonta, sai ta sunkuyar da kai ya ce, ke kika zuba ruwa a kettle ɗin da aka dafa tea?
Kallonsa ta yi suka haɗa idanu, sai ya yi mata mugun kwarjini. Ta sauke kai, ya ce, duk wacce ta yi min ƙarya wallahi azim sai na hukunta ta. Ai kun san halina. Ranka ya daɗe, ni dai na gama gyaran kicin ɗin amma ban zuba ruwa a butar ba. Ta faɗa kanta na ƙasa. Ya kalle su ya ce, wace ce ta zuba ruwa a cikin ku? Duk suka yi shiru, ya girgiza kai yana kaɗa ƙafarsa ya ce, in na sake maimaitawa sai kun yi kuka. Ɗaya daga ciki ta ce, ni ce ranka ya daɗe, amma wallahi ban zuba komai a ciki ba. Ruwa kawai na tara a famfo na zuba na ajiye, kuma ba da niyyar wani abin na yi ba. Dama na ce an zuba wani abin ne? Ya jefe ta da tambayar muryarsa a can ciki. Dan in baka nutsu ba ma ba za ka san me ya ce ba. Shiru ta yi, ya kuma cewa, bayan kowane ne ya shigo? Suka haɗa baki suka ce babu kowa, kenan dai a cikin ku wata ta zuba gubar a cikin ruwan ko? Sun tsorata matuƙa, jikinsu sai rawa yake yi, ya girgiza kai ya ce, beta zan saka a kulle ku yanzun nan, sannan a yi muku bulala goma goma, sannan ku share harabar gidan nan baki ɗaya, idan kun gama sai mu sake zama mu ji wacce ta yi aikin a cikin ku. Kafin su yi magana ya ce, kana ina? A guje dogarai biyu suka shigo, ya ce, a je a yi musu hukunci, kar a ƙyale su har sai rana ta faɗi. Yana faɗa ya tashi zai bar wajen, suka rushe da kuka. Ɗaya ta ce, don girman Allah ranka ya daɗe, ka yi haƙuri ka yi mana rai, ni dai wallahi ban san komai ba kuma ban aikata komai ba. Ko kallon su ma bai yi ba, ya wuce abinsa, aka ta su don su karɓi hukunci. Kowace a cikinsu kuka take yi don hukuncin da ya zayyana ba mai sauƙi ba ne. Babu jimawa su mama suka dawo, ta tarar da ɓangaren nata babu kowa, hatta jakadiyar ta Ladidi ba ta nan. Suna zaune a ƙaramin falon, Aliyu ya shigo ya zauna a kusa da ƙafarta kamar yadda Haidar yake a gefe. Ta ce, ina hadiman nan suke? Aliyu ya ce, na saka a yi musu hukunci sai sun faɗa min wace ce ta zuba poison a shayi. Me yasa Aliyu? Ta faɗa tana kallon sa, shi ma kallon ta yayi, ya rasa me ya canja maman nasa lokaci ɗaya. Ita ce take cewa me yasa aka yi wa hadimai hukunci? Bai ce komai ba, ya kalla Haidar ya ce, ina so na haɗu da Asad. Haidar ya ce yana ƙaramin falonsa yana tare da baƙi. Bai ce komai ba. Ya miƙe ya fita, mama ta bi shi da kallo, zuciyarta tana mata rawa a kansa, dan gani ta yi gaba ɗaya ya canja kamar ba shi ba, kamar ba shi ba, kamar kuma shi. Ta girgiza kai ta ce, akwai alamar tambaya a kansa, menene ya canja Aliyu? Haidar ya ce, mama, ashe ba ni kaɗai na gani ba, tabbas Aliyu ya canja kamar ba shi ba. Kai take girgizawa ta koma ta kwanta a jikin kujera don har lokacin cikin ta ciwo yake yi mata. A ƙaramin falon cikin gida, kamar yadda aka ce, Asad ya gama ganawa da baƙi, yana kishingiɗe yana duba wani littafi a hannunsa. Aliyu ya shigo da sallama, amsawa ya yana kallon sa, shi ma shi yake kallo. Asad bai san ya miƙe tsaye ba, sai murmushi ya ga Aliyun ya ce, "Our king," ya faɗa yana ba shi hannu alamun sa gaisa, sai kuma ya janye hannun ya ce, "Oh sorry, ba haka ake gaida ku ba ko?" Sai ya duka kamar yadda ake yi wa sarakuna ya ce, Allah ya taimaki sarki ya ƙara wa sarki lafiya. Asad ya saka hannu biyu ya ɗago Aliyu ya miƙe tsaye yana kallonsa da farin ciki akan fuskarsa. Ya miƙa masa hannu alamun su gaisa. Aliyu dama abin da yake so kenan. Da sauri ya bashi hannu suka gaisa, yana kallon Asad yana wani irin murmushi mai ɗauke da ma'anoni da dama a cikinsa. Kallon kallo suke yi dukkaninsu, ba za ka iya fassara yanayinsu ba, duk da akwai murmushi akan fuskar kowannensu, amma yadda suke kallon juna hakan zai baka tabbacin akwai wani abin a ƙasa abin ne wanda ba kowa ne ya san da shi ba. Asad ne ya fara janye hannunsa, Aliyu ma ya janye, ya sake faɗa murmushinsa ya ce, yaushe ka dawo? Jin yadda maganar Asad ta fita cike da iya yi, ana bawa kowanne harafi na kalmomi haƙƙinsa, sai abin ya bawa Aliyun dariya, ya dara kaɗan ya ce, ba a jima ba ranka ya daɗe. Asad ya murmusa ya koma ya zauna. Aliyu ya zauna shi ma a ƙasa kamar yadda Asad ɗin ya zauna, kana ya ce, barka da zuwa. Murmushi ya kuma yi ya ce, na gode. Shiru wajen ya yi babu mai magana, kowanne da abin da yake sakawa a ransa. Aliyu ya katse shirin da faɗin, in mai martaba ya yi min izini zan shiga wajen Abba na ga yanayin jikinsa. Asad ya kalle shi ya ce, a fito lafiya. Tashi ya yi ya ce, a tashi lafiya a wakin. Ya faɗa yana niyyar tafiya, har ya je gab da bakin ƙofa sai kuma ya juyo, ya ga Asad ɗin ma kallonsa yake yi, sai suka saki murmushi tare. Aliyun ya fita. Da wannan murmushin a fuskarsa ya shiga ɓangaren mai martaba, ya samu an zaunar da shi idanunsa a buɗe. Uncle ya bashi Alƙur'ani yana karantawa. Sallamar Aliyu ya saka shi kallon ƙofa. Aliyu ya saki murmushi ya ƙaraso kusa da shi, ya kalli Uncle ya ce, Uncle barka da safiya. Uncle ya ce, Aliyu, yau kai ne a ƙasar tamu? Murmushi yayi ya shafa kansa kafin ya kalli Abba da yake kallonsa shi ma, ya riƙe hannunsa ya ce, Ina farin ciki da na ga mahaifina lafiyarsa tana samuwa. Allah ya tashi kafaɗin mai martaba nan ba da jimawa ba. Uncle ya amsa da amin, sai mai martaba ya murmusa ya ci gaba da karatunsa, bai kuma kallonsa ba. Aliyu kallon gefen durowa ya ga allurai a ajiye da yawa, ya kalli Uncle ya ce, "Wannan fa?" Uncle ya ce, "Ita ce wacce ake yi masa duk sati." Aliyu ya girgiza kai ya ɗauki allurar, ya ɗauka a waya ya ajiye, sai suka haɗa idanu da Uncle sai ya ce, "Zan nuna wani doctor ne na jiya ingancinta." Uncle ya ce, "Babu laifi." Aliyu ya ce, "Ina dawowa." Ya faɗa yana fita daga ɓangaren, ya wuce tsohon ɓangaren su wanda suke da ɗakuna a can, har zai gota ɓangaren Jidda, sai kuma ya tsaya cak ya kalli ɓangaren nata, ya ga dogarai maza guda biyu masu gadinta suna tsaye a ƙofar da za ta shigar da kai wajenta. Ba tare da wani tunani ba ya nufi wajen. Hango shi da suka yi sai suka miƙe suka zube a ƙasa. Yana zuwa bai bi ta kansu ba, kai tsaye ya shiga ciki. A cikin falon kuwa Jidda tana zaune ita kaɗai, ta kori kowa na ɓangaren nata. Waya na hannunta kamar koyaushe, suna waya da mom tana faɗin, "Mom, na ga Aliyu, wallahi na gan shi ya dawo. Na shiga uku, na lalace mom, komai zai lalace." Daga can ɓangaren mom ta ce, "Dala malama ki nutsu, me Aliyun zai yi miki kika bi kika tsorata dawowarsa haka? Muka yi maganin Asad ma ballantana shi karan kaɗa miya." Jira ta sayar da kai ta ce, "Mom, ba za ki gane ba. Aliyu ya wuce duk inda kike tunani, wallahi tsab zai lalata mana shirin da muka jima muna yi. Dawowarsa ba alkhairi ba ce a rayuwarmu. Me yasa ba a kashe shi a can ƙasar ba?" Cak maganar ta makale, baki buɗe ta miƙe tsaye tana kallon inda ta gan shi a tsaye, ya harɗe hannayensa a ƙirji yana kallon ta, fuskar nan tasa a tamke babu alamun fara a cikinta. A hankali yake takowa, hannunsa na cikin aljihu, yana isowa kusa da ita, ya saka hannu ya zare wayar hannunta ya saka a speaker, ya ji mom na cewa, "Waye Aliyu? Na yi maganin Asad da uwarsu ma ballantana wani shi jiki duk neman mata. Ki nutsi malama, ina so na gama da babarsu ne sannan na juyo kansa, amma tunda na ga kin tsorata sosai zan dawo da aikin kansa, ko ba a kashe shi ba za a kulle bakinsa, ko meye ma ya kasa faɗa. Na yi maganin Asad ma mai ƙarfin ibada, balle shi da bai damu da ibadar ba. Ita kanta Rabi tana tsalle rijiya da baya ne. Amma gab nake da kawo ta ita da yaran nata baki ɗaya." Jidda ta kame babu damar magana sai kallonsa da take yana sauraron abin da mum take cewa, da hannu ya yi mata alama da ta bata amsa. Jidda ta haɗa yawo, murya na rawa ta ce, "To mom." Mom ta ce, "Yauwa, ki kwantar da hankalinki kin ji, babu abin da zai faru. Ina tabbatar miki da hakan. Naji ya saka an kama hadiman babarsa akan yana zargin an zuba babarsa guba. Zan gargaɗi Ladidi kar ta bari sunana ya fito a cikin tuhumar su. Ko me zai faru? Kar ta ce ni ce na saka ta, dan Aliyun nan ba hankali ne da shi ba, sai ya yi min hauka." Mum tana gama faɗin hakan ta yanke wayar. Wayar Aliyu ya bi da kallo, suka haɗa idanu da Jidda, ya saukar da idanunsa zuwa cikinta, ya ga ciki ya fito, ya taɓe baki yana girgiza kai, bai ce komai ba, ya dire mata wayar ya fita. Hannu Jidda ta ɗora a ka ta ce, "Na shiga uku, shi kenan ta faru ta ƙare." Ta faɗa hannunta na rawa sosai, zuciyarta a tsorace tana sake kiran mom, amma ba ta samun ta, sai kawai ta ɗauki wayar ta shiga ɗaki ta saka babban hijabi ta fito, ta saka aka kira jakadiyarta suka rufa mata baya zuwa inda mota take ajiye. Direba ya shiga ya ja ta suka wuce gidan mom, jikinta har rawa yake yi sosai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.